Amma bai dace ha yanzu an tashi ana zanga-zanga, aka je aka fasa shagunan wanda ba su da hakki, aka kwashe abincinsu. Abinda gwamnati ta yi mana bata kyauta ba, amma kuma muna da yanci. Amma yanci shine mu koma gurin Allah da muke sawa mu roƙi ruwa, Allah ya kawo. Allah na iya canja Tinubu dare ɗaya, Tinubu ya mai da man nan ya koma ₦100. Ba asara ba ne ga al'umma na.
Dama daga cikin 'yan Najeriya na ganin ko daga yanzu zuwa wani lokaci aka samu rangwame akan abin da ya shafi man fetur a wannan ƙasa, za a zargi ko siyasar 2027 aka fara shirya mata tun yanzu.
Baka sani ba, in ya mai da man nan ₦30 ba zai dawo kan kujerar nan ba.
Amma an kace haka fa kamar ka yi wa Allah shi
Bari in baka amsa, dan Izala ko. Dalilan da ya sa na kira ku ko taron 'yan jarida ba don komai ba, na kira ku ne a matsayina na shugaban Adamawa Concerned Citizen, sannan kuma chairman na Police Eminent Person Forum, Adamawa State Police Command, sannan kuma patron International Human Rights Commission. Abubuwa da yawa yana faruwa a ƙasar nan, musamman wanda ake da shi na kama ake tunani za a yi shi kaman gobe. An yi EndSARS. EndSARS ɗin nan mun ga illoli da ya faru a Arewa, mun ga illolin da ya faru a Najeriya, wanda bai canja komai da abin da ake buƙata a yi ba. Na biyu, an zo an yi end of bad governance, ƙarshen gwamnati lalacecciya, mun ga abin da ya faru. Wasu sun fita ba su dawo ba, wasu sun jikkata, wasu sun rasa gidajensu, kuma an shiga gidajen masu hannu da shuni an faffasa, an shiga gidajen talakawa an yi ta fyaɗe na 'ya'ya saboda wani a ɗabi'o'i da waɗansu suka ɗauka a matsayin dama. Sannan wannan doka da aka yi, ma'ana kowane ɗan Najeriya yana da 'yanci ya yi zanga-zanga, ma'ana zanga-zangar lumana, matuƙar ba su taɓa doka ba. To amma sai muka ga waɗansu suna amfani da daman domin su kawo mana fitina. Yanzu wanda aka yi wata 2 zuwa 3 da ya wuce, ba abin da ya kawo mana illa masifa. A man ana sai da shi 630 a gidajen mai na gwamnati, a wasu guri ana sai da shi 700, 800, 900. Yau ƙara zanga-zangan nan, maimakon man nan ya koma ₦200, sai mai ya koma ₦900.
Kana nufi zanga-zangar ne ya jawo ƙarin
Ƙwarai, to in ba haka ba, ka taɓa kallon shugaban ƙasan da ya zama ɗaya in ƙarasa.
Hussaini, Masu wannan zanga-zanga fa suna zanga-zanga ne saboda tsare-tsaren da gwamnatin ta zo wadda bai musu ba, kuma wadda 'yancin su ne idan har zanga-zangar lumana za a yi.
Eh, wato baka bari na ƙare ba sai ka kawo. Ai mun samu a shugaban ƙasan da ake ce da shi summun bukumun fahum ya nusurun, wanda baya ji, baya gani, baya sauraro. Yana nan idon shi a rufe, kunnen shi a toshe, baya kallo, baya ji, baya gani, balle ya sa shawara.
Amma kuka tallata shi, Alhaji Hussaini, shekarar
So ɗaya ni na tallata shi, na yi da na sani, kuna sha faɗa muku ai na yi da na shi na. Muna magana ne akan rayuwar 'yan Najeriya a yanzu. Rayuwa ne wanda ya shafi talakawa muke magana. Inda shugaban ƙasanmu yana ji koke-koken halin da ƙasar nan take ciki, da man nan bai kai ₦630 ba. Da wani manufa ya zo kan kujerar nan, kuma Allah ne ya kawo shi don Allah ma ya jarabce mu, mu talakawa, a gurin zaɓen da ya kamata mu yi ma kanmu na adalci, mun koma zaɓen da in aka ba da kuɗi ko taliya. Yanzu watakila zai zame mana aya. Amma abun da muke so, nake kira ɗin nan shine, ina kiran mu da iyaye da malamanmu da shugabannin addinai na Kirista da Musulunci. Pagan ma suna da shugabanninsu da suke jan su akan tafiyar da bauta da suke yi. Mu duba abun da ya faru, ai ba raguwa ya ba, ƙaruwa ya yi. Sannan menene amfanin shi a wurinmu mu talakawa? Riban shi menene? An ce za a kawo abinci, babu shi. An ce ana ba gwamnoni kuɗi, ba ma gani. An ce kowa yana yin aiki ne a jihar shi, kowa yana aiki a jihar shi, a je a haka.
Yau abun da yake faruwa nan yayi kyau? Idan ba don mitin da muka yi wucin can ba, muka zauna da kwamishinan 'yan sanda, mu muka kawo damuwa na abun da yake faruwa da wutar lantarki da yadda talaka suke shan wahala. Kwamishinan 'yan sanda, Allah saka mishi da alheri, sai ya yi kira ga mutanen da suka shafi hakkin wuta, ya nuna musu illoli. Yau wutar da ake ba da shi minti 30 ya koma kusan awa 10. An karu, an samu improvement saboda shawara da ya bayar da tsawatarwa da ya. Ashe ya kamata kuma talakawa mu gane cewa ba wai zanga-zanga shi zai kawo bana ba. Yanzu bayanin da muka je muka yi shi a mitin, muka gaya wa kwamishin 'yan sanda ga halin da ake ciki, ya kira aka yi, ai mutane sun ga canji. A zanga-zanga aka yi ne?
To Alhaji Hussaini Gama Bello na Kura, a taƙaice wani hanya ne talakan Najeriya zai bi wurin bayyana ma gwamnati rashin gamsuwansa akan riko da bayan hannu da ake koke-koke ake wa jama'a?
Wani hanya kake bi ka gaya wa Allah damuwa ya dame ka ya sauke maka ruwa? Ai ta nan za ka bi. Dama fa wa ya kawo shi? Addu'a ya kawo shi, Allah ya kawo shi. Muna da hanyoyi da yawa da za mu bi mu yi addu'a. In shugabannin nan na shiryuwa ne, Ubangiji ya shirye su. In kuma ba na shiryuwa ba ne, Allah ya fi mu sanin irin maganin su da zai mana. Amma bai dace ha yanzu an tashi ana zanga-zanga aka je aka fasa shagunan wanda ba su da hakki, aka kwashe abincinsu. Aka ana zanga-zanga aka shiga gidan mutane aka ga mata ana musu fyaɗe. Ya yi kyau? Ya dace addinance? Incin su ne su yi. Sannan kuma akwai waɗanda ake amfani da su, kuma muna kira gare su da kar su yarda a yi amfani da su a gurin cewa za a fita cewa ana bin bayan gwamnati. A'a, abun da gwamnati ta yi mana bata kyauta ba, amma kuma muna da yanci. Amma yanci shine mu koma gurin Allah da muke sawa mu roƙi ruwa, Allah ya kawo. Yanzu hanyar da za a bi kaf da kake kallo, wallahi bayan addu'a ne. Allah ya ce addu'a'u saiful mumin, addu'a makamin mumini ne. Mu muminai ne da muka zaɓi gwamnati, amma kuma Allah ka ga halin da muke ciki. To sai a koma kuma roƙi Allah. Allah na iya canja Tinubu dare ɗaya, Tinubu ya mai da man nan ya koma ₦100. Ba asara ba ne ga al'umma Najeriya.
Za ku koma bashi goyon baya?
A da ji mana, Dakata, ko yanzu man na ya sauka, yadda talaka za a rage wahala, za mu ji daɗi.
farko lokacin tallata shi.
Ai na kira ɗaya daga cikin ku, Ziyad, mun je mun hira da shi, na gaya mishi illar tsadan abinci, wallahi hakkin manoma ne.
Da dama daga cikin 'yan Najeriya na ganin ko daga yanzu zuwa wani lokaci aka samu rangwame akan abin da ya shafi man fetur a wannan ƙasa, za a zargi ko siyasar 2027 aka fara shirya mata tun yanzu.
Baka sani ba, in ya mai da man nan ₦30 ba zai dawo kan kujerar nan ba. Naira 30.
Matsayin ka na ɗan jam'iyyar APC.
Ni dan APC ne, in ya mai da shi ₦30 ba zai dawo ba. Ai mu ba wawaye ba ne.
Amma an kace haka fa kamar ka yi wa Allah shishigi, saboda kun ce Allah shi yake ba da mulki ba wani.
Bari in baka amsa, dan Izala, ko kuka sayar mana da shi ai.
Kamar yaya?
Amma da ko kuka yi mana talla Muslim Muslim cikin, ni musulmi ne, amma kai kamata kun cuce mu ne.
Kana ga hakan bai yi ba ke?
Bai yi ba.
Kun fi Allah kenan?
Ha, wani fin Allah? Yanzu ai ya dora shi akan mulki, mun yadda Allah ya dora shi.
To sai ku
Kuma a sai ka to yanzu ma kuna sake yi mana ne? Ku da kan huɗu ba ku ga abin da za mu yi muku.
Ba za ku amince da kaddara?
Wallahi in kuka da kan huɗu ba kuka ce aka, wallahi dukan ku ba wanda bare raina kan shi ba. Ka ji wannan daga baki na.
Waɗannan Kalaman naka za su iya fusata shugabannin jam'iyyar APC. A matsayinka na jigo a jam'iyyar APC, ka fito kana kushe shugabanku, ba a ganin za a iya cewa ɗauki matakin
Yanzu fa dan APC ne ya kira ka ko dan PDP? Na kira ka sunan jam'iyya? Na ce maka ni fa a matsayina na shugaba ne wanda nake kira don a zauna lafiya, don a zauna lafiya. Fitina ba ta da kyau. Ba na kira ka sunan dan APC ba, ba na kira ka sunan dan PDP ba, na kira ka ne a hula uku da nake da shi don a zauna lafiya ne, domin fitina Allah ya la'ani wanda ya tada fitina. Yanzu masu son tada zanga-zangan nan kan su waye shugabannin su Adamawa? Ai ya kamata mu san shugabannin su, wane da wane da wane su ne za su rinjaye ko kuma su ne za su jagoranci wannan zanga-zanga, amma babu su. In babu shugabanni kam me ake nufi? Fitina kenan. Saboda haka nan ya kamata mu rinka fahimta, mu muna kira ne a zauna lafiya. Kuma ka gaya mai a cikin hali da nake ciki da 'ya'yan da nake tare da su da abubuwan da nauyin da yake kaina, ba zan ji tsoron gaya wa kowa gaskiya ba, domin ba albashi nake karɓa balle ka ce za ka toshe min albashi na. Noma nake yi, Nake iyakacin ƙoƙarina da kasuwanci, Allah yake rufa mini asiri na samu abun da nake tattare da shi. Ba wai ina magana ne a matsayin ɗan jiha nace ko naira 30 ya faɗan nan, na gaya ma ba zai dawo kan kujeran ba.